Ku daina jiran sai an ba ku oda, ku murƙushe 'yan ta'adda nan take, inji shugaban sojoji. Shugaban Rundunar Tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya baiwa dukkan jami'an tsaro sabon umarni mai tsauri, inda ya ce kar su sake jiran wata umarni daga sama kafin su ɗauki mataki a kan 'yan ta'adda da masu tada zaune tsaye. Janar Musa ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da shugabannin tsaro a Abuja, inda ya jaddada cewa jinkiri wajen yanke shawara na ba wa 'yan ta'adda damar tserewa da kuma ci gaba da cutar da al'umma. Masana harkar tsaro sun bayyana wannan mataki a matsayin sabon salo na yaƙi da ta'addanci, wanda zai iya rage yawan hare-haren da ake fuskanta a sassan ƙasar nan, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas. Sai dai wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa hakan na iya ba wa jami'an tsaro cikakken iko fiye da kima, wanda idan ba a kula ba zai iya kawo cin zarafi da take haƙƙin bil'adama. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Fatima, nake cewa bisalam.